A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, a yau kuma da yardan Allah da izinin Allah za mu shigo da wani ajaibu na abin mamaki da izinin Allah da yardan Allah. To amma wannan ajaibu zai ba 'yan uwa mamaki matuƙar gaske. A sakamakon ire-iren wa'innan sirrika ba a san da su ba, ba an faye ba kowa ne ya san da su ba, balle a fita da su ana yawo da su insha Allahu. To amma yau insha Allahu ta'ala, 'yan uwa, za mu kawo muku wannan sirri mai albarka wanda insha Allahu ta'ala za a ji daɗin amfani da shi. To amma da sharaɗi guda, 'yan uwa, kada ka mai da wannan abun kasuwancin ka ko ka mai da shi a kamar sana'a. Insha Allahu ta'ala kada ka mai da shi abun cutan 'yan uwa a musulmai insha Allahu ta'ala. Wannan sirri kamar yadda kuke ganin shi, a yadda za a mai da ƙarfe ya koma azurfa ko ya koma zinari. Ba abu ne wanda ɓoyayyen abu ba. Da yawa 'yan uwa sun sani ana iya mai da ƙarfe zinari ko a mai da dutse zinari ko a mai da ganye kuɗi dai da sauransu. To insha Allahu ta'ala wannan sirri kuma ba shi da wuya, ba za a ce ka je ka sayi turare ba ko wani abu, a'a, wasu ganyayyaki ne ake buƙata guda biyu. To wanda idan insha Allahu ta'ala kuma ba masu wuya ba ne, wanda idan ka same su cikin yardan Allah sai kaga kana yin abubuwan ka cikin kwanciyar hankali ba tare da ka sha wahala ba. Insha Allahu ta'ala. To wannan sirri dai yadda ake yin shi, baccin an samu wa'innan ganyayyaki guda biyu, to za a matse su. Insha Allahu ta'ala idan aka matse su sai a zo a samu ruwa, baccin an zuba musu ruwa sai ka ɗauki iya ƙarfen da kake so kamar zinari ko azurfa, sai ka sa shi a wuta sai ya yi ja, ya yi ja, ya yi ja. To idan ya yi ja sai ka ɗauko shi. Idan ka ɗauko shi sai ka sa shi a sai ka aje shi. To idan ka aje shi, ɗan uwa, sai ka ɗauki wa'innan ruwa na haɗin sai ka kashe wutan. To wallahi kana zuba mai ruwa, wallahi za ka ga kawai ya koma zinari ko azurfa. To wannan sirri dai kam, ɗan uwa, sai an jarraba shi kuma an daɗe ana amfani da shi. Idan aka duba cikin littafin aljinsi, insha Allahu ta'ala za a ga wannan sirri mai girma. To wannan sirri dai kam insha Allahu ta'ala, ‘yan uwa, za a ji daɗin amfani da shi ga wanda ya mallake shi. Kuma wallahi ba shi da wuya, ba shi da wata wahala. To amma ‘yan uwa mu sani cewa a duk yadda ka mai da shi wannan ƙarfe ka juya shi ya koma zinari, to wannan a fa'ida ne na abin mamaki, ba wai ka je ka sayar ba. Domin idan ka sayar ka cuci wanda ka sayar ma, domin ba zai wuce wajen kamar sati 2 ko sati 3 ba zai juya ya koma yadda yake. To ‘yan uwa da yawa sun san cewa wa'innan abubuwa ba baƙi ba ne, an sha yin su kuma har yanzu ana yin su. To sakamakon ba kowa ne zai iya mallakan ire-iren wannan sirri ba ya zo ya ba da shi ko ya faɗe shi, shi ya sa ‘yan uwa ba sun faye ganin wannan sirri ba ne. To saboda haka ‘yan uwa, shi wannan sirri ba za mu bayyana shi ba, kamar mu ce ba za mu ba kowa shi ba. Insha Allah sai wanda yake buƙata kuma wanda muka yarda da shi, muka tabbatar da shi. Sannan kuma idan ka san kai ba almajiri ba ne, don Allah ɗan uwa kada ka wahalar da kanka, domin muna samun tambayoyi zuwa ga 'yan uwa kamar abubuwa kamar haka, suna so su yi aikin mallakar rauhani ko su yi mallakan aljani ko su yi tasarifi ko su yi dai abubuwa makamanta haka. To amma sun sani cewa su ba almajirai ba ne kuma ba su bi hanyar da ya dace ba, shi yasa ake ta damfarar su da sauransu. To saboda haka dan Allah dan uwa, idan ka san kai ba almajiri ba ne, ka yi hankuri. Za mu ba da dama ga wanda ba almajiri ba ne, in mun yarda da shi to za mu ba shi wannan sirri. Sannan kuma wannan sirri da kuke gani, kar ku ji na ce bai da wahala, bayanin shi za mu yi shi ne a larabci. Wanda bai iya larabci ba to ya yi hankuri kawai, ko da almajiri ne kawai ya yi hankuri.
Idan kuma yana da wani malami da zai zo ya fassara mashi shi wannan sirri, to wannan bai da damuwa. To amma mun faɗa muku cewa ganyayyaki biyu ne ake biɗa. Sannan kuma yadda za a yi aikin, bacin an haɗa wa'innan ganyayyaki, an haɗa su yadda za a haɗa su, insha Allahu ba turare ne za ka nema ba ko wata zaiba da sauransu. Wasu ganyayyaki ne kawai guda biyu wa'inda kuma ba za mu ce mun bayyana ba, a'a, ko ina ana samun su. To idan aka same su, aka yi ainihin yadda za a yi da su, bayanin na nan, to sai a zo a sa shi a wuta shi ƙarfen, sai a zo a kashe da wa'innan ruwa. Insha Allahu haka bayanin wannan sirri yake, insha Allahu ta'ala. To saboda haka yan uwa, kun ji yadda bayanin wannan sirri yake. To amma ba za mu ɗauke shi mu gaya maka yadda ake yin shi ba, tunda media ne. To amma wa'inda muka yarda da su, za mu ɗauki wannan sirri mu ba su a bayanin Larabci. To saboda haka yan uwa, muna afuwan, a nan za mu dakata, nan muka zo ƙarshen wannan sirri. Masu tambaya za su iya muna magana ta comment, masu wata tambaya su ma za su iya muna magana ta WhatsApp, insha Allahu ta'ala. Nan za mu dakata, sai Allah ya ƙara dawo da mu a cikin wannan channel mai albarka.